Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnil Ashiq, wallafar Amira Adam. Ilahirin jikin Daɗi ba ƙaramin sanyi yayi ba. Ya karasa gaban Inno ya ce, "Dan Allah Inno, me kuke yi ne haka? Wannan abin da kuke yi ko Raihan ba za ta yi shi ba, ba fa mu kaɗai ba ne a gidan nan. Don Allah koma menene, ku bari komai ya daidaita." Ino ta saki baki da hanci tana kallon Daɗi, sai da ya gama magana ta dubi Malam Usman ta ce, "Malam, don Allah saboda wa nake hakikan cewa?" Malam Usman ya yi shiru don bai fahimci abin da Inno take nufi ba. Inno ganin haka yasa ta dubi Daɗi tana faɗin, "Audullahi, saboda ina kare ka shine zaka ci zarafi na?" Kafin Daɗi ya yi magana, Gwaggo ta dubi Momi ta ce, "Wai Zainabu, duk maganar da nake yi ba kya jin abin da nake faɗa ne? Na ga ko gezo baki yi ba." Momi bakin ciki 10 da 20 ne ya cika ta. Ta dubi Gwaggo tana faɗin, "Dan Allah Gwaggo, yanzu me kike so mu ce? Kina ganin yanzu haka kaya nake haɗawa za mu fita nema wa Raihan lafiya. Da wanne zan ji?" Gwaggo ta riƙe haɓa tana cewa, "Wai kina nufin yaron nan bai yi fata-fata da aljanin jikin Raihanu ba?" Momi ta jinjina kai, fuska babu walwala ta ce, "Kin san ciwo shine yake shiga farar ɗaya, sauƙi kuma sai a hankali. Balle irin wannan lalura ta Raihan sai an ba a sannu." Inno ta kalli Daɗi rai a ɓace tana faɗin, "Amma dai Abdullahi kun shammace ni, ko in ce kun yaudare mu. Yanzu a madadin ka gaya mana mu kame bakin mu, sai ka bari mu ta sakin zance. Allah ya sani idan wani abu ya shafe mu, kai da matarka kuna da kamasho a ciki, don haƙƙin mu ba zai bar ku ba." Inno ta waiga wurin da Kabiru yake tsaye, ta nuna shi da yatsa ta ci gaba da cewa, "Allah dai ya watsa maka albarka, ka ji Kabiru, yaron nan bai bari mun farta komai bayan ayar Allah. Banda hailala da istighfari babu abin da muke yi don kariya daga kaidin wancan hatsabibin." Malam Usman yayi murmushi dan rikicin tsofaffin ya fara bashi dariya, ya karasa gaban su ya furta, "Mama, babu abin da zai faru da ku insha Allahu. Ita ma Raihan din za ta samu lafiya da yardar Ubangiji." Cike da gamsuwa Gwaggo ta matsa gaban sa, sai da ta kalli hagu da dama cikin raɗa ta ce, "Ka dubi girman Allah malam, ka yi min wani abu ɗaya kafin ka ƙone yaron nan." Lokaci ɗaya suka juyo wurinta. Gwaggo kam ko a jikinta ta sake kallon gabas da yamma tana faɗin, "Amma dai ba zai iya jin mu ba ko?" Inno ta ƙarasa wurinta ta ce, "Shiwa ɗin?" Gwaggo ta yi mata alamu da hannu akan ta yi maganar ƙasa-ƙasa, sannan ta ce, "Wannan hatsabibin da ya rayuwa da mu a siffar uwa ne." Inno ta yi katsake ba tare ta furta komai ba, don ita tsoron magana take akan Huzaifa, tana tsoron kar ya farmake ta a kowane lokaci. Malam Usman ya gyaɗa kai yana cewa, "Eh, ina jin ki mama." Gwaggo ta zura hannu cikin siket ɗinta na tsofaffi mai aljihu a ciki. Ta ciro kullun goro ta miƙa wa Inno ta ce, "Don Allah ki ci ki ji, daushe ne ko kwa namijin goro?" Inno ta karɓa ta wurga a baki, ji kake garas. Inno ta miƙa wa Malam Usman guntun wanda ta gutsara ta ce, "Ɗana, cika ji kamar daushe ko?" Dadi ya kalli Malam Usman a kunyace ya ce, "Don Allah Malam ka yi haƙuri, ka san lamarin tsofaffi sai." Malam Usman ya katse shi da cewar, "Babu komai Alhaji, mu ma muna nan da su." Ya karɓa ya sa a baki, yana fara taunawa Gwaggo ta ce, "Don Allah ka taɓa jin goro mai daɗin wannan?" Malam Usman yana ci gaba da taunawa ya girgiza kai, ganin haka ya sa Gwaggo ta washe baki tana faɗin, "Duk faɗin garin nan ban taɓa siyan goro a nan ba, sai na niƙi gari na tafi Albasu, duk ƙanƙantar wanda zan siya kuwa. Amma hatsabibin can da ya ɗaɗɗaure mu da siffar uwa ne, kusan tare muke cinyewa da shi. Kai, wallahi ina zargin har satar min yake yi ban sani ba, dan idan na siyo na 5,000 baya rufe wata 2. Dan Allah cin wannan goron ai daga ji ba na lafiya ba ne ko?" Ino ta gyaɗa kai ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ni nadamar da na yi ma da muka sakankance shegen nan yake ƙarewa tsiraicin mu kallo. Allah ya sani da Alhaji Babba zai dawo mai raba Huzaifa da shi sai Allah. Dan Allah Zinaru, baki taɓa sauya kaya a gabansa ba ko? Ni tsoro na Allah da ma'aiki kar ya sake dawo mana, kuma wallahi da Alhaji Babba zai dawo sai ya bi min haƙƙina, saboda Allah ya sani ban yafe ba." Gwaggo ta yi ɗan jim tana nazari sannan ta ci gaba da cewa, "Ki bari a fara sauraron shari'ar mu da shi tukunna." Malam Usman ya yi dariya mai sauti ya ce, "Mama, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Tunda za a ƙone shi, kin ga hukuncin ai yayi har na cinye goron da ya dinga yi miki." Gwaggo ta ware hannuwa tana washe baki ta ce, "Shi kenan ma.
Amma dan Allah ka ƙone shi da manyan ayoyi masu saurin babbake aljanu. Malam Usman ya amsa wa Gogo. Inno na shirin magana ya ce, Alhaji, lokaci na tafiya, ya kamata ta kintsa sai mu wuce ko? Inno ta kalli Goggo murya a sanye ta ce, Zinaru, ni kam na roƙe ki gafara mana. Goggo ta sunkuyar da kai ta ce, Allah ya yi mana aikin gafara, amma ni kam baki taɓa yi min komai ba, wanda ya faru ma sharrin sheɗan ne. Inno ta karɓe zancen da cewa, Allah na tuba Abdullahi da Zainabu, ko a lahira na ji za su raba gari, ai sai inda ƙarfi na ya ƙare. Yo ana zaune ƙalau mu ɗaukar wa kanmu zunubi, kin san hukuncin wanda ya datse igiyar sunnar Annabi kuwa? Gogo ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, ai ko yau sai na kwashi hailala da istighfari, dan tun a Albasu ban sake aikata irin wannan zunubin ba. Ina ni ina raba auren Zainabu, haka kawai na faɗa sa'ira ko kuma hawiya. A'a, raba ni da wannan lamarin, ai ko a aljanna ma muna sahun masu shiga Firdausi. Momi da Daɗi suka yi murmushi saboda da farko hankalinsa ya tashi don tsofaffin ba ƙaramin rikici gare su ba. Cikin gida Momi ta koma ta ci gaba da taimakawa Raihan ta shirya, sai da ta bata ruwan shayi ta sha sannan ta haɗa mata kayansa a jaka. Dadi ya jima a ban ɗaki yana gasa jikinsa sannan ya samu ya ɗan ji daɗin jikin nasa. Duk da raunin da ta yi masa dole sai ya dangana da asibiti. Kafin wani lokaci tuni sun gama shiri tsaf. Inno da Goggo har lokacin ba su fahimci Momi da Raihan za su koma Waraka da sunan sai Raihan ta samu lafiya za su dawo ba. Sai da suka ga Momi da kaya niki-niki sannan Inno ta wurga mata tambaya, Zainabu, ni kam wai baki huce ba ne? Allah Albasun zaki tafi na ganki da kaya? Momi ta manta shaf da maganar tafiya Albasu, don haka ta ce, Inno, Waraka za mu jefa, kin san su ma Islamic chemist ɗin an ci gaba, yanzu har gado ake bawa mara lafiya. A zabure Gwaggo ta ce, mu kuma mu zauna a ina? Inno ta cafe da cewar, ta yani dai ji kin ji? Ajiyar zuciya Momi ta sauke don ita hankalinta yayi gaba, ta ma manta cewar abin da ya faru ko me za a iya yi wa su Inno ba za su taɓa kwana a gidan nan ba. Cikin gida ta koma suka tattauna da Daɗi sannan suka fita. Yana fitowa ya ce ya kira waya za a kai su Albasu, in ya so bayan Raihan ta dawo sai a dawo da su. Wannan magana ba ƙaramin daɗi ta yi wa su Inno ba. Ba su ɗauki lokaci ba direban Daɗi ya kwashe su da kayansu, don kayan sawarsu ma sai Momi ce ta kwaso musu, sun ce wai ba za su taɓa shiga gidan nan ba. Dadi ya ɗebo musu kuɗi masu yawa ya ba su tare da kayan abinci ya zuba musu a but sannan suka wuce Albasu. Momi lokacin da ta ce wa Raihan ta fito su tafi da farko ki ta yi, sai da Malam Usman ya shiga gidan da kansa sannan ta fito. Tana tafe tana harare-harare. Ganin haka ya sa Daɗi ya fara yin baya-baya da ita saboda dukan da ta yi masa bai gama wartsakewa ba. Kabiru ba ƙaramin tausayin Raihan ya yi ba, don lokaci ɗaya gaba ɗaya ta fita hayyacinta, duk ta yi wani iri, ga wata rama da ta yi ta lokaci ɗaya. Ilahirin waɗanda suke wurin daga jinsin mutane har zuwa jinsin aljanu sun yi jungun-jungum don da alama yanayin da suke ciki ba mai daɗi ba ne. Abar bauta ce ta miƙe cikin tsananin fusata ta fara zagaye su ɗaya bayan ɗaya tana jinjina kawunan jikinta. Tana zuwa wurin wani dutse ta fara buga kanta cikin ɓacin rai har sai ta fara illata kanta. Hatsabibiya ta miƙe ta ƙarasa wurinta tana son taɓa ta don ta dakatar da ita, amma tsoron abin da kaje ya zo ya sa ta tsaya daga baya tana faɗin, ya ke abar bauta, wannan ba ita ce mafita ba. A zabure abar bauta ta juyo, wannan karin bakinta har fidda aman wuta yake yi, cikin wata irin fusatacciyar murya ta ce, yana neman ruguza alƙalamin tsafinmu, cikin ƙasa da wuni guda ya yi mana mummunar asara, na shafe dubunnan shekaru ina burin cimma burina, amma ya wargaza farin ciki na, ya wargaza tasiri na. Me kuke ganin za mu yi? Menene mafita a halin yanzu? Domin a halin da muke ciki Huzaifa ne kawai yake ba mu kariya. Yana ba mu kariya ne saboda yana jikinta, amma idan ba mu yi da gaske ba, matuƙar ya fita daga jikinta, to tamu ta ƙare gaba ɗaya, hallakar da mu za a yi. Don na lura wannan malamin da yake yaƙar mu da gaske yake yi ba da wasa ba, kuma yana da matsananciyar kariya, da tuni mun dumfare shi mun gama da shi. Sai dai na san ko karen hauka ne ya cije mu, ba za mu yi gangancin yin hakan ba, don lokaci ɗaya zai gano mu kuma ya hallaka mu. Tunda yanzu babu wanda ya san tana tare da mu, hatta shi da kansa Huzaifan. Mugaza da ke gefe ta yi shiru tana nazari, don idan Huzaifa ya fita daga jikin Raihan ta fi kowa farin ciki. Sai dai ita ma a halin da take ciki, matuƙar ta ce ita kaɗai za ta gudanar da ta ɗaukar fansar za ta iya hallaka. Don yadda aka hallakar da tsaunin abar bauta ba ƙaramin ɗaga hankalinta ya yi ba. Ta ci alwashin ko babu komai sai ta shayar da Raihan azaba, ta hana ta kwanciyar hankali kamar yadda ita ma ta hana ta nutsuwa. Daga wurin da take ta miƙe tsaye ta fara magana da cewar, matuƙar ina raye Huzaifa ba zai taɓa barin jikin Raihan ba. Lokaci ɗaya suka juya wurinta cikin mamaki.
Ganin ta ja hankalinsu ya sa ta ci gaba da cewa, ƙwarai kuwa abin da na faɗa haka ne, Huzaifa ba zai bar jikin Raihan ba matuƙar ina raye, domin daga nan zan je na sake tunzura shi a kanta. Babu abin da ya tsana sama da na ce dole sai ya bar jikinta ko kuma na furta kalma mara daɗi a kanta. Cikin jin daɗi a bar bauta ta matso ta rungumi Mugaza, abin da bata taɓa yi wa wani a cikin tsibirin ba. Mugaza ta yi sha'umin murmushi don ita kaɗai ta san manufarta ta gaya musu hakan. A ganin ta idan ta yi haka za su jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Na farko za ta ƙara jefa soyayyarta da samun shiga a wurin abar bauta da ƙungiyar tsafinsu. Darajarta za ta ƙaru, matsayinta zai ɗaukaka, za ta zama 'yar gaban goshin abar bauta. Na biyu za ta ci gaba da illatar da Raihan har sai ta kai mizanin da take son aiwatar da mugun ƙudurinta a kanta. Nan take suka ci gaba da tattaunawa, Intisar na ci gaba da yaudarar su da zantuka kala-kala don ta gama ganganinta ba ƙaramin shigar su yayi ba. Duk wanda ya ce zai haɗe gatari sai a sakar masa ƙota. Dama na gaya maka idan wani ya yi rawa an biya shi, wani idan ya yi to duka zai ci. Amma ba zan fasa gaya maka ba, Raihan ta fi ƙarfinka, ka fita daga rayuwarta. Wai me za ta nuna min da kake neman salwantar da rayuwarka a kanta? Idan ka mutu sun kashe banza sun kashe wofi, kaga an cuce ni da 'ya'yana akan wata sakarai. Mugaza ta yi maganar cikin zolaya da son harzuka zuciyar Huzaifa. Kallonta yayi yana huci don ta ƙara wa Barna dawaki, domin dama ransa a matuƙar ɓace yake, kuma ta ƙara masa da wani. Gyamban jikinsa ya sa wani ruwan magani yana wankewa. Ta sake bushewa da dariya a lokacin da idon ta ya sauka akan wata lafceciyar ƙuna a gefen kafaɗarsa. Tana shirin magana ta riski muryarsa yana faɗin, ki bar murna karenki ya kama kura, domin ko da kura ta rame ta fi ƙarfin ƙosassun karnuka. Ba zan taɓa bari a raba ni da Raihan ba, wannan alƙawari na ne na ɗaukar wa kaina, domin ita rabin jikina ce. Na yi sakankancewar da babu wani mahalukin da zai raba ni da ita. Idan kuwa aka nemi hallaka ni zan kashe ta kowa ma ya rasa, don ko da na mutu gawata ba za ta iya jurar jin Raihan ta tare da wani namijin ba ni ba. Na yi rantsuwa da girman tsafi da hatsabibancin kakana, idan na fito daga tsatson jinin rabin kakana sai dai Raihan ta mutu babu aure. Yanzu haka shiri zan sake yi na tunkari malamin don sai ya fahimci a cikin jinsin mu ma rukuni-rukuni ne. Domin wasu jinnin rako wasu suka yi duniyar, ni da kike gani bil'adama bai isa ya ga bayana ba. Daɗi ne ya ratsa zuciyar Mugaza don ko ta wannan fannin ta san ta yi galaba a kansu. Kafin ita ma ta fara dasa nata ɗaukar fansar. Kafin fitar su sai da Daɗi ya jaddada wa Kabiru cewar dukkan wanda ya zo ba sa nan kar ya buɗe masa gida, kuma kawai ya ce masa sun fita unguwa ne. Kabiru shi kansa ta maza yake yi don tun da ya ga an daɗe an bar shi shi kaɗai yake saƙa da warwara. Ganin tunanin banza na neman yi masa yawa sai ya ɗauro alwala ya fara tilawar Alƙur'ani. Su Momi suna zuwa bakin ƙofar Waraka Islamic Chemist Raihan ta coge, juyin duniya aka yi da ita ta fito amma ta ƙi. Kifa kanta ta yi a jikin kujerar motar, ko ɗagowa ta kalle su ma bata yi ba, balle su saka ran za ta kula su. Malam Usman bai yi mamaki ba don kusan masu irin matsalar ta suna yin fiye da abin da ta aikata. Da kansa ya ƙarasa wurin motar ya tsaya, Raihan bata ɗago ba ta ci gaba da zama kamar yadda take. Malam Usman ya dafa jikin murfin motar yana faɗin, ka taso ka fito mu shiga ciki ta daɗi tun ban shigar da kai ta yadda ka bullo ba. Raihan ta ɗago da kanta ta kalli malam da idanuwanta suka rine kamar sabon barkono, kamar ba za ta tanka masa ba, sai kawai ta kalli wurin da Malam Usman yake tsaye ta tofar da yawo. Nan take wuta ta tashi a wurin. Baya Malam Usman yayi yana jinjina kai dan ya lura abin Huzaifa ƙara gaba yake yi ba baya ba. Ganin haka ba ƙaramin ɗaga hankalin Momi yayi ba. Tana daga gefe banda hawaye babu abin da take yi. Malam Usman kira ya kwala wa ɗaya daga cikin yaransa ya ba su umarni akan su kawo masa ruwan addu'a. Suna kawo masa ya watsa wa wutar tare da Raihan ɗin gaba ɗaya. A fusace Raihan ta kalli Malam tana cewa, Malam kar ka bari na kai bango akan hukuncin da kake son yankewa a kaina. Menene haɗinka da yarinyar nan da kake son raba ni da ita ƙarfi da yaji? Na gaya maka matata ce ba zan fita ba, ana dole ne ko so kake sai na illata ka? Tunda ban ji maganar mahaifiyata ba, kana tunanin kai da na haɗu da kai sama ta ka zan bi umarninka ne? Malam Usman bai bashi amsa ba, ya ci gaba da zuba masa ruwan addu'a. Yana nan tsaye, ɗaya daga cikin yaransa suka kawo kasko da wuta a ciki, ya fara yi masa turare da habbatus sauda. Cikin ƙaraji Huzaifa ya dubi malam ya ce, ya isa ka malam, mu je zan shiga ciki. Matsawa malam ya yi sannan Raihan ta fito jiki babu ƙwari, don malam ya gama sagar da dukkan wani kuzarinsa. Kallon tete Raihan ta yi ta Hango wata babbar mota da alama cike take da fetur. Kukan kura Huzaifa ya yi ya faɗa kan tsakiyar titin don yadda ya ayyana wa ransa da ya bar jikin Raihan gara ya yi sanadiyar da za su mutu, idan ya so kowa ma ya rasa. Malam Usman da Dadi kusan a tare suka yi darar mikiya a gaban Raihan. Da sauri Dadi ya riƙe ta gigice yana faɗin, "Raihan, titi ne fa." Da wata irin murya mai ban tsoro Raihan ta dube shi, idanun da suka ƙara firfitowa ta ce, "Ni ba ‘'yarka Raihan ba ce." Malam Usman ya kama hannun Raihan a fusace ya fusgo ta gefe. Duk yadda Raihan ta so fusgewa ya gagara, don haka Malam Usman ya ja hannunta har cikin ɗakin da suke kwantar da marasa lafiya. Kowane ɗaki mutum biyu ne, sai dai akwai ɗakin mutum ɗaya idan kana buƙata. Sai dai kowanne da tsarin yadda kuɗinsa yake. A ɗakin mutum ɗaya aka kwantar da Raihan. Malam Usman ne ya buƙaci a kulle ta a ɗakin ba tare da kowa ya shiga ba saboda gabatowar sallar magariba. Momi gaba ɗaya kuzarinta ya ƙare saboda lamarin ciwon Raihan ɗin kullum gaba yake yi, don haka ta jima tana addu'a bayan ta idar da sallar magariba. Malam Usman bai buɗe ɗakin da Raihan take ba sai da ya haɗa kayan magungunan sa wuri ɗaya tare da ruwan addu'ar da yake ƙone jinnu. Shi da ma'aikatan wurin mata suka shiga wurinta, tana zaune a ƙasa ta ɗaga kanta sama, tana ganin Malam Usman ta miƙe tsaye tana warga masa mugun kallo. Malam Usman turare ya fara yi mata, sannan ya ɗauko turaren muski tare da wani garin magani ya sake shaƙa mata, sannan ya yi bismillah ya fara yi mata ruƙiyya. Wannan karan Huzaifa ya daɗe bai yi magana ba har sai da Malama Zainab ta ce, "Malam, ina ga kamar baya jikinta fa." Malam Usman ya yi murmushi ya ce, "Malama Zainab kenan, ya yi lamfo ne kawai don ya shammaci hankulanmu, amma har yanzu yana jikinta. Kin san wane ne Jinnul Ashik kuwa? Kin san me ake nufi da Zaujatu Jinnul Ashik? Kina tunanin matar aljani daidai take da matar sauran maza? Sam ki sake hankalta, domin matuƙar namijin aljanin soyayya ya auri macen bil'adama akwai aiki ja kafin a samu a raba ta da shi. Duk wannan abin da yake yi iya tako ne, kuma ba zai yaudare ni ba dan na kara da waɗanda suka fi shi. Saboda haka mu ci gaba da abin da yake gaban mu kawai." Nan take suka ci gaba da yi wa Raihan ruqiyya sai da suka kusa shafe awa 1.5, sannan Huzaifa ya fara magana cikin tsananin azaba. "Ya isa haka malam, zan fita daga jikinta. Wannan karan ba da wasa nake yi maka ba." Malam Usman ya ce, "Huzaifa, ka yi mana wasa ka gani, ai ga fili ga mai doki. Yanzu tun wuri ka fice daga jikinta kafin na ƙarasa babbake ruhinka." Huzaifa ya sauke ajiyar zuciya a wahalce ya ce, "Amma matuƙar ka raba ni da ita wallahi ba a yi min adalci ba, domin ba ƙaramar bauta na yi mata ba. Yanzu kana nufin ta tashi a banza kenan?" Malam Usman ya bashi amsa da faɗin, "Dama garin banza ai a farau-faran wofi yake ƙarewa. Me yasa baka zauna ka yi wa matarka wahala ba? Raihan jinsin ka ce da zaka bauta mata da aikin wahala?" Wannan magana ta malam ba ƙaramin tunzura Huzaifa ta yi ba. A hasale ya dubi malam yana cewa, "Duk duniya babu macen da nake tsananin kishi kamar Raihan, don haka ba zan taɓa bari wani ya raɓe ta ba. Mahaifinta ma kulawar da yake bata wani lokacin ɓata min rai take yi, dan dai kawai na san babu aure a tsakaninsu ne shi yasa ban taka masa barki ba." Dadi da yake ta waje ya ji abin da Huzaifa yake faɗa, nan take ya harba idanu dan ba ƙaramin tsorata yayi da al'amarinsa ba. Ganin yana ɓata wa malam lokaci ne yasa ya ci gaba da ƙone shi da ayar Allah. Faɗuwa Raihan ta yi can gefe tana sauke ajiyar zuciya. Malam ya ji sautin wani tsoho ya fara magana da cewa, "Saboda me zaka riƙa azabtar min da jika na babu gaira babu dalili? Da farko na yi kawaici dan na san Huzaifa baya jin magana, amma azabtarwar ta yi yawa ai. Kana ta ikirarin Huzaifa ya auri bil adama, ko me ya faru ba ku ne kuke jawo kanku ba? Idan matan ku sun killace kansu za mu gansu mu yi sha'awa ne, ko kuwa haka kawai sai mu auri macen da bata burge mu ba? Idan haka ne ai da gaba ɗaya mun aure matan bil'adama. Ni na san wane ne Huzaifa farin sani, kuma ni na haifi mahaifinsa. Ni hatsabibin aljani ne, har bil'adama ma ina ba su kariya. Amma tunda na ga Huzaifa ya dage akwai dalilin sa na shiga jikinta." Malam Usman ya mayar masa da martani, "Kenan kana mara masa baya kar ya fita daga jikinta ko?" Kakan Huzaifa ya amsa da cewa, "Ba mara masa baya na yi ba, amma ka yi nazari ka duba irin abubuwan da 'ya'yanku na bil'adama suke yi. Kai ko a cikin ku na san da babu hukunci maza da yawa sai sun riƙa afkawa mata a titina. Ba zan ɓata lokaci na a nan ba domin ina da aikin yi. Yau zan kashe wani babban mutum a duniyar ku, amma ka sani matuƙar aka kashe min jika na akwai mummunan matakin da zan ɗauka." Malam Usman na shirin yin magana kakan Huzaifa ya matsa daga wurin. Malam bai saurara masa ba ya ci gaba da ƙone Huzaifa. Cikin galabaita Huzaifa ya furta, "Dakata malam, na yi maka alƙawari matuƙar ka bar ni zan fita daga jikinta, amma dan Allah ka bar na sanar da kai abin da ya kai ni jikinta."
Malam Usman banzayi da Huzaifa, sai da ya ga ya galabaita sannan ya rabu da shi ya ce, "Ina jin ka, a ina ka haɗu da ita?" Huzaifa ya sauke ajiyar zuciya a galabaice. Malam Bala Shu'aibu shine ainihin cikakken sunan mahaifin Momi. Amma mutane da dama sun fi saninsa da Malam Bala Magini. Asalinsa ɗan garin Albasu ne, ɗaya daga cikin ƙananan ƙauyukan da suke cikin garin Kano. Ya taso ne su su bakwai a gidansu, amma shi kaɗai ne namiji a cikin 'yan uwansa, duka mata ne. Mahaifinsu Malam Shu'aibu malamin makarantar tsangaya ne, yana da almajirai da yake koyar da su. Wani dalili ya sa mahaifin Momi ya taso cikin ilimin addini mai zurfi, sai dai abu ɗaya mahaifinsu ya gindaya musu, wato karatun boko. Don ko kaɗan bai amince da karatun boko ba, shi yasa 'ya'yansa mata suna fara zama 'yan mata yake aurar da su. Malam Bala ya so karatun boko a lokacin da mai garin Albasu ya kawo musu wannan ci gaban sakamakon gwamnatin jiha da ta gina musu ƙananan makarantun boko a cikin gari. Mutane da dama ba su karɓi abin ba, amma da mai gari ya wayar musu da kai sai wasu daga ciki suka amince, wasu kuma suka juya wa abin baya, ciki kuwa har da mahaifinsu Malam Bala Magini. Dole ƙanwar naƙi ta sa ya haƙura da karatun ya kama na addini hannu bibbiyu. Da ya fara zama saurayi sai ƙanin mahaifiyarsa yake tafiya da shi wurin aikin leburancinsa. Tun bai iya ba har ya ƙware ya iya gine-gine kala-kala. A lokacin iya cikin garin Albasu kawai suke yin aiki, amma daga baya sai Allah ya sa masa nasibi yake samun aiki har cikin garin Kano. Zinari Sama'ila Mai Kaba shine ainihin sunan Gwaggo, ita ma 'yar garin Albasu ce, ita kaɗai ta taso a wurin mahaifiyarta. Amma a wurin mahaifinsu su su 10 ne da yake matansa guda uku. Mahaifiyar Gwaggo ita ce amarya. Ta yi ɓari kafin cikin Gwaggo ya zauna, sai daga baya Allah ya zaunar mata da cikin Gwaggo aka haife ta. Mahaifinsu Gwaggo sana'ar kaba yake yi a garin Albasu, duk garin babu wanda bai san shi ba, ko daga tasha ka tambayi gidansu kai tsaye za a kai ka har can. Ta yi karatun addini daidai gwargwado, mace ce mai barkwanci amma ba ta son raini. Mahaifin Momi ya haɗu da Gwaggo ne a makarantar mahaifinsa, sakamakon nan ne makarantar allon da Gwaggo take zuwa ita da sauran 'yan uwanta. Tun suna soyayyar saɓoye har manya suka shiga cikin maganar, daga ƙarshe aka tsayar da rana aka bashi shagalin aurensu. Malam Bala Magini yana matuƙar nuna kulawarsa ga Gwaggo. Haka suka ci gaba da zaman su cikin kwanciyar hankali. Gwaggo sai da ta shekara 2 sannan ta samu ciki, tana cikin shekara ta 3 ne Allah ya sauke ta lafiya ta haifo ɗanta namiji. Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, ranar suna aka sanya wa suna yaro Abubakar. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Abubakar na da shekaru 4. Gwaggo ta haifi ‘yarta mai suna Hafsa, sai dai kafin ranar suna Allah ya mata rasuwa. Rasuwar Hafsa babu wuya, Gwaggo ta sake samun wani cikin bayan wata 9, ta haifo ‘ya mace aka sanya mata suna Zainabu, wato Momi kenan. Daga kanta sai da Momi ta shekara 5 sannan Gwaggo ta sake haihuwar ‘ya mace aka mayar mata da sunan Hafsa. Daga kan wannan Hafsar Gwaggo bata sake haihuwa ba. Haka suka ci gaba da kula da ‘ya'yansu cikin rufin asiri duk da cewa su ɗin ba masu hali ba ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.